Abu na farko daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya zamanto mai ɗabi'a na gari, salamatul aqida. Ya zanto yana da warkakkiyar aqida, lafiyayyen imani, imani na gari wanda babu cikas a cikinsa. Domin aqida ko imani na da tasiri matuƙa ƙwarai da gaske wajen halayya da ɗabi'un ɗan adam da za a gani. Idan zuciya ta yi kyau, ɗabi'unsa za su yi kyau. In zuciya ba ta yi kyau ba, ɗabi'unsa ba su yi kyau ba. Ita ko zuciya ba ta yin kyau sai in kaɗaituwar Allah ta tabbata a cikin zuciya ɗin. Rukunan imani sun samu gindin zama a cikin zuciya. Manzo Allah kuma ya ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Ku saurara, a cikin jikin ɗan adam akwai tsoka ɗaya, in ta gyaru duk sauran jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan sauran jiki ya lalace. Wannan tsoka guda ɗaya ita ce zuciya. Idan ɗabi'a ta gyaru, idan zuciya ta gyaru, sai ɗabi'ar ɗan adam ta yi kyau, sai maganganunsa su yi kyau, sai ayyukansa su yi kyau. Idan zuciya ta gurɓace saboda rashin imani, saboda rashin aƙida, sai maganganunsa su yi muni, sai ayyukansa ma su yi muni. Da haka abu na farko kenan. Shi yasa manzon Allah bai siffanta mutane ba da ɗabi'u sai bayan ya siffanta su da imani da aƙida mai kyau, a inda yake cewa ahsanul mu'minina imanan ko akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Waɗanda suka fi kowa cikar imani su ne kuma suka fi sauran mutane cikar halaye na gari. Waɗanda suka fi kowa cikar imani to su ne suka fi sauran cikar halaye da ɗabi'u waɗanda suke na gari. Domin aƙida ta gari tana sa mutum ya zanto mai halaye na gari, ya zanto mai gaskiya, ya zanto mai karamci, ya zanto mai jarunta, ya zanto mai juriya da sauran al'amura. Kuma nan take ɗabi'a ta gari tana hana mutum mummunan aiki, ta hana shi ƙarya, ta hana shi zamba, ta hana shi yaudara, don saboda cikakkiyar aƙida da yake da ita cewa ƙarya da yaudara da zamba cikin aminci suna da mummunan sakamako, suna da aƙiba marar kyau ko a nan duniya ko a lahira. To kaga a nan samuwar aƙida ta gari tana taimakawa wajen samun ɗabi'a ta gari.